كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه قدر المدار العظيم. كما barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu na tadabbur, wanda a cikinsa muke zaɓo ayoyi, 'yan uwa suke a ainihin ba da ayoyi domin mai tadabburi a cikinsu da tunani, kamar yadda Allah ya umarce mu: kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. A wannan sati, bayan tsawon lokaci da muka ɗauka na hutu da wasu uzurai da suka shiga gabanmu, to alhamdulillah yau mun dawo. Kuma ayar da yan uwa suka zaɓa a wannan lokaci shine faɗin Allah subhanahu wataala da ke cewa: am hasibtumu an tadkhulul jannata walamma yatikum masalul ladina khalaw min qablikum مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. وصدق الله العظيم. Wannan aya mai girma, kamar da ta zo a cikin Suratul Baqara, Allah yana gaya mana cewa: am hasibtumu an tadkhulul jannata, yanzu ku mu'mine kuna zato, ma'ana am zanantum, kuna zato, an tadkhulul jannata, ku shiga aljanna sake kawai ba tare da wata wahala ba. Alamma yatikum masalul ladina khalaw min qablikum, misalin abin da ya sami waɗanda suka gabata gabaninku bai same ku ba. Kamar an tambayi Allah subhanahu wataala ce, me ya samu wannan al'ummatai? Sai ya ce me? Masathumul ba'sa'u, ainihin tsanani ya same su, wadarra'u, sannan kuma cututtuka sun tsame saboda tsananin waccan azabar, ainihin wahalhalu da suka sai suka samu cututtuka. Wadarra'u wa zulzulu, aka girgiza su, ma'ana wa zulzulu, saboda waccan ba'asa'u da darra'un da ya same su, sai ya zamo sun samu tsanani a jikinsu, an yi kamar an ba abin da Bahaushe ke cewa an taba su. To haka shi ma an girgiza su, an taba mu'mini tare da su wanda suke tare da ainihin manzanni. Masatumul ba'sa wadarra wa zulzulu, aka girgiza su, hatta ya kula rasulu, ko hatta ya ƙulun rasulu, ko hatta ya kula rasulu, dukkaninsu ya halatta, kuma an karanta da haka a kira'a, kamar yadda mu kira'a mu ta Nafi Warsh muka karanta ya ƙulun rasulu da dhamma kun ce da rafa'a, sannan kuma ainihin sauran makaranta sun karanta hatta ya ƙular rasulu da fatha da nasba. Dukkaninsu ja'izi ne a wajen Sibawaihi. Hatta ya ƙulun rasulu walladhina amanu ma'ahu, wanda suka yi imani tare da wannan manzo suna cewa mate nasrullah, yaushe ne nasarar Allah za ta zo? Allah subhanahu wataala ya ce ala, ku faɗaka, harfi ne na istidraki da tambihi, inna nasrallahi qarib, nasarar Allah tana kusa. Tadabburin da zamu yi a cikin wannan ayar ya dace da abin da halin da duniyar musulmi take ciki a yanzu. Allah subhanahu wataala ya aiko mana Alkur'ani ne domin ya zamo mana fitila, ya zamo mana haske a cikin rayuwarmu gabaki ɗaya. Kuma zamanin Alkur'ani ba zai kare ba. Duk sanda wani abu ya faru, zaka ga Alkur'ani ya ba mu mafita, kuma ya nuna mana irin wannan abin na ma zai same mu. Kamar wannan aya shine abin da Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin wata surar daban. Allah yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Wannan ayar Allah yana cewa, shin mutane ko musulmi suna da kawai za su ce amanna, mun imani, wa la yuftanuna, ba tare da an jarrabe su ba? Wa laqad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa mun jarrabi waɗanda suka gabace su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina amanu kenan wala ya'lamanna kadibin. Allah kuma zai bambance wa idan ya faɗi wanda yake yayi imani da wanda bai imani bai nuna a fili ba ya sani ba. To wannan ayar kamar tana fassara waccan ayar da muke ainihin tadabburi a cikin ta kenan. Don haka za mu ga cewa abinda al'alamar islamiyya yanzu yake wucewa da shi, abinda yake faruwa a Gaza wajen yaƙe-yaƙen nan da ake, ana ta kashe musulmi kuma ba tare da musulmin sun iya tashi sun kare kansu ba. Kusan mun shiga wajen da Annabi sallallahu alaihi yake cewa za ku zamo, da aka tambaye manzo Allah, yushiku an tatada'a alaikum al-umamu kama tatada'a al-qas'atu ala akalati ala al-qas'a, ya kusata zamani ya zo Ainihin mutane su kanku al'ummatai, kowa ku yake ya fita, ko ku yake fita, kamar yadda matasa cin abinci suke kewaye daren abinci, wannan ya fita ta can, wannan ya fita ta nan, wannan ya ja ta can. Aka tambayi manzon Allah, muna da yawa a sannan ko kuma dai kaɗanci ne ya sa maka? Ce a balantin kusur, kuna da yawa kawai, yawa kuna da yawa, sai dai kuma kun zamo gusa an ka gusa a saili, yawan ku ya zamo tamkar yayi ne irin wanda ruwa yake zuwa ya tafi tari da shi. Haka musulmi suka zama a tsakiyar su, ana kashe su, ana kashe yan uwansu, amma ba tare da girarsu ta musulunci ta motsa ba, girarsu ta ikhwaniya ta motsa, girarsu ta insaniya ta motsa ba. To su waɗanda suke cikin wannan hali da mu da muke kallo da mu da dama mu aikata wani abu, to muna cikin wannan aya da Allah ya ce ainihin wa zulzilu, wato an taɓa mu, an kashe mu, an kashe ɗan uwanmu, amma me an kasa nemo, ba wata alama ta hanya da yake nuna cewa ga wani sauƙi yana zuwa. Shi yasa har za ka ga wasu mu suna cewa to wai yaushe za a daina kashe mutanen nan, yaushe za a dinga mace nasarullah, kamar muna jin ainihin istibda'i, mun ji kamar nasarar Allah ta yi mana ainihin jinkiri ne, har muna cewa to yaushe za a gama da mutanen nan Yahudawa nan da suka yi yan sahayuniyan nan. Ala Allah yana gaya mana nasrullahi qarib, nasarar Allah a kusa take. Don haka kada mu saraya, kada mu ainihin gwiwa mu ta sanyi, mu ci gaba da mu da muke iya na addu'a, da waɗanda suke yi da makaman nasu a can ƙasar Filistin, da waɗanda suke taimaka da kuɗi, su ci gaba da yi. Allah zai kawo nasara, Allah zai na kawo nasara a kusa. Domin me haka ta faru ba ɗaya ba, ba biyu ba, duk al'ummatan da suka gabata. Masu tafsiri suna cewa ta yi ƙulun rasulu, wasu suna cewa annabi Sha'aya, wasu suna cewa annabi kaza, kai wasu ka ce a duk wani annabi sai da aka yi masa haka. Ku tuna annabin Musa yadda aka azabtar da mutanensa, ko aka dinga yanka su, ko yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, haka aka yi musu. Ku tuna annabi Ibrahim, daga nan gari daga nan ya tashi aka kore shi, kamar yadda shi kansa jagora shugaba jagaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama aka yi ta azabtar da shi a garin Makka, ya tura mutanensa suka tafi ainihin Habasha, suka hijira saboda azaba, suna dinga ganin su ma yaushe ne an ce addinin nan zai yadu, addinin nan zai yadu, kuma musulunci zai samu gata. Amma har yanzu menene? Annabi ya tura su Habasha, sai sake tura su Habasha, kai shi da kansa ya haƙura ya fita daga garin Makka ya koma Madina, a sace ya fita jikinsa saboda kada ma a ji alama fitarsa a hana shi. Wato hijirar ma ba fashi da ikon yi, hijirar ma an hana shi saboda azaba. Don haka shugaba jagora sallallahu alaihi wasallama sai da waɗanda suke tare da shi suka ce mata nasrullah. Domin takdirin ayat hatta akwai mabambancin kamar da na faɗa ɗazu, ya ƙulu da ya ƙula, ya hattar rasulu ya ƙulu, shine yanda wato har manzo ma da waɗanda suke tare da shi, walladina amanu ya ƙulu, suna cewa me mata nasrullah, shine nasarar Allah nan da ya zo. A to wannan yana nuna mana ainihin muhimmanci na haƙuri da jurewa duk wata azaba za mu ji. An kashe jagoransu, an kashe jagoranmu, an yi mana kaza, an mana kaza, an kashe mutum dubu kaza a cikin mu, su ko mutum kaza ba a kashe ba. Duk ku yi haƙuri, inna nasarallahi qarib, nasarar Allah tana kusa. To in ka baro maganar yaƙi ka doso magana cikin rayuwa, gashi mu ma a Najeriya yadda muke cikin tsanani, ko da ba mu kaɗai ba ne ba, musulmai ga baki ɗaya. To mu musulman sai mu applying wannan ayar a kanmu. Allah yana cewa mun shiga tsanani, mun shiga wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarati wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai haƙuri. To in muka yi haƙuri, muka jirayi ni'imar Allah, muka rigaye yayewar Allah, to insha Allah Allah zai zama inna nasara ma'al faraj wa inna ma'al usri yusran. To waɗannan abubuwa duk su ne suke nuna mana cewa lallai Allah yana tare da mu. Sannan mu sani cewa wannan abin da yake samun mu ba idlali ba ne ba a kanmu dan an kashe mu ko an kashe mutanenmu ko an kashe jagoran, ba kaskanci ba ne ba, sannan ba wulakanci ba ne ba dan an sanya mu ana ta yi mana an samu a gaba baki ɗaya, a ɗaukaka ce. Ko kamar Allah ya ce sai an jarrabe mu sannan an gane waye na gaskiya, waye mai ƙarya a cikin mu. Za a ga duk yanzu wanda suke makaryatan sun dare, sun ƙyale waɗanda suke jihadin tsakani da Allah suna yi. To su ma haka Allah yake yi wa Manzanni da haka ya bambance waɗanda suke, kamar yadda Imam al-Busiri yake cewa: "Law yamassu nadara hunun minan nari lamaktira lin nadari sila'u." Wato da a ce zinare idan ana wulaƙanta shi ne idan an babbaka shi a wuta, to da ba a jefa zinari a cikin wuta ba. Sai dai wannan jefa shi a wutan da ake shine yake ƙara masa daraja. To ka ɗauka cewa a matsayin ka na musulmi, duk wata masifa, tsadar rayuwa ce, wahala ce, yunwa ce, kisa ne, wulaƙanta al'ummar musulmi da ake a duniya, ɗaukakar musulunci ne da addini. Shi yasa za mu ga yanzu ƙasashe da dama addinin yana ƙara yaɗuwa, yana ƙara yaɗuwa saboda wannan abubuwan da suke faruwa. Idan muka koma ainihin babinmu na sufanci, wanda da shi zan rufe wannan ayar, ɗaya daga cikin isharatu da yake cikin wannan na sufaye yana suna cewa: "Am hasibtumu", shin kuna da tan za ku nausa ne ku samu kashafi da wilaya a babi na ainihin rahamar Allah da ko a cikin fadar Allah? "Walamma yatikum masalul ladina khalaw min qablikum", abin da ya zo wa misalin abin da ya zo wa magabatanku na manya-manyan akabiru da suka shige tun daga kan annabawa da manzanni da waliyai bai same ku ba? Sun shiga jihadi, sun yi ijtihadi, sun yi wa Allah bauta tsakani da Allah, sun yi lazimi, sun yi wazifa, sun yi zikiri, sun yi abubuwa, ko sun yi mujahada. Shine walamma yatikum masalul ladina masatumul ba'sa wad-darra'u, sai da suka sha wahala, suka sha wahala, suka sha, suka faɗi, suka hatta ya kulin rasul, har sai da wasu daga cikinsu, ko kuma a ce su kansu gabaki ɗaya da waɗanda suke tare da su na muridai da wannan, suka ce: "Mata nasrullah, yaushe za mu samu wannan ainihin abin da Allah ya mana alkawari na fatahi a cikin ma'arifa da soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah, mu ji ta da su a zuciyarmu kamar yadda sauran kowa yake ba?" Sai aka ce musu: "Ala, ku sani, inna nasrallahi qarib." Wannan fatahi da buɗi da Allah zai wa muku a matsayin ku na ainihin masu mujahada a cikin Allah zai zo a kusa. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Sadaqallahu alazim. Allah kama ainihin ka ba mu haƙuri da juriya, ka kuma taimaki musulunci da musulmai, ka cire mu daga cikin wannan izlali da muke ciki na kaskanci da kisa da ake wa 'yan uwanmu a ko'ina a duniya, musamman ƙasar Palestine da Gaza. Allah ka taimake su, ka kawo nasara ajilan gaira ajil, ka kawo mana nasara cikin gaggawa. Allah, mun kai matuƙa, mun kai rauni. Allah, muna neman taimakon ka. Allah, ka taimake mu, ka taimaki yan uwanmu, ka fitar da su daga cikin wani azaba da suke ciki, bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya amsa mana baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mu haɗa sati na gaba.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.